Wanda su iyayen gidansu ba su isa su yi wa ɗan Bello gori ba.
Haka yake.
Ba wanda ya isa ya mun gori a wancan layin. Ko me kake wasu maka wai an sa ni sakataren jam'iyya, an zo an sa ni vice. A to kai da aka sa ka mun haɗu da kai a ƙar. Kai da aka sa ka wa isa ka? Mu muka rinka rigima sai da muka tabbatar da kai ka tsaya da ƙafarka. Duk wanda nake rigima da shi a manyan nan na municipal a da ina rigima da shi ne akan wannan layin. Wannan na faɗa ne saboda su in sun ji sun sani, kuma dama ba wai manta suka yi ba, sun ƙi su gaya wa yaran ne saboda suna bin su, suka ƙyale su ido a rufe. Mu kuma yaran suna ganin kamar abin ba haka yake ba. Da yaro ya je ya sa datarsa ta 1,500 ko ta 700, sai ya zauna kawai ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ya ɗauko kunun zaƙi kawai i posting. To magana ce ta gaskiya, wannan tsari da muke kansa, a kansa muke. Baka isa ka shigo mazaɓar wasu ka sa musu exco ba. Wannan an gama fa. In dai wannan ce ta sa ake gaba ko ake hayaniya, to wannan yanzu aka sa ɗan ba. Kun tsince mu da mutane, kun same mu da su, su sun san me muka yi da su, me muka yi, ya aka yi, me muka iya yi, wacce rigima muka yi a kansu, ina muka taka, an kama mu, an bi mu, mun gudu. Su sun sani, ku ba ku sani ba. Shi yasa kuke ta soki burutu, ku ce yau kaza, ku ce kaza, amma su ba za su iya faɗa ba. Ba wanda zai iya wa ɗan Bello gori. Na faɗa, na sake faɗa a wancan layi. In kuma akwai shi, to kamar yadda ne bayani yanzu, ina jira izo in yi bayani ko ice tak. To in na fara episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, sai na samu kamar wata 2 na lalakati APC, saboda zan ɗauko jawabin. A ba haka aka yi wa Kwankwaso ba, shi ma ya ɗauko tarihi, ni ma tarihin zan ɗauko tun daga sama, zan ringa tahowa ƙasa, sai an zo haka. To sai duniya sai ta zauna, sai ta jajin, sai ta ce waye azzalimi tsakanin ni da layin. Ba za ka iya rufe mu a siyasa ba, kowaye ko ta ina ka zo. Sannan a wata rayuwa ta duniya ba wani abu da za ka zo ka gaya mana. Mun ga shekaran jiya, mun ga jiya, mun ga yau, da izinin Allah za mu ga gobe. Kar ka tsaya ka ɗauka wai wani ne zai iya ma wani abu. Babu. Shi yasa ko gani kullum kawai I am straight forward, saboda kowa ya kai in ka zo zan gaya ma gaskiya. Ba laifi dai in ka zo wata ran ka zo da ɗan noke-noke, na girmama ka, kaza aka yi, ya aka yi, ka ɗan zo da jawabai, ɗan kare ka. Amma in tewarantin gaskiya ta fito yadda jam'iyya za ta ci gaba, ba za a faɗi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, baka isa in rufa ma kafa ko in kare ka ba. Muna gaya mai girma gwamna isani wannan tsarin da aka taho da shi, in ka sauka daga kansa ka yadda mutum je kawai in naɗa kafa a ɗaki isa exco a wata mazaɓa, shi kuma ga mazaɓarsa, kuma mazaɓan ma da ya sai sa exco ta fi tasa cin zaɓe fa.
Ni ma shaida ne.
Ta fi tasa cin zaɓe, ko ba gane ba ne wani? To ai mu yanzu a cikinmu mazaɓin za a ga wata mazaɓar tana da 20 a mutum 20 da kaza, wata tana da akwati 20 da wani abu, bata ma kai 30 ba na. To ga ta ciyaman 52, ni kuma ta 72. To ka haɗa ta da 28 ko da 9 ko 30 ko
Ba zai yi ba.
Sannan da aka zo zaɓe, daga wanda ya samu 1,600 da wani abu a zaɓen gwamna kuma yana kuri, sai wanda ya samu 2,000 da wani abu kuma ina kuri. Ni fa 3,500 da wajen 80 na karɓa. Duk municipal ba mai 3,000. A don jagorancin ne kuma waye ba jagora?
Gaskiya kake so? To ai ni ne ma jagora. Ba ni bane? Ba kuri'a ake so ba? Ko babban riga ake so? Ko so kake an fito kawai a ringa binka a baya ana ziga ka sai wane sai wane, amma an zo ƙuri'a ka ba ta kaiwa ko ina? To muna ba gwamna shawara, yadda aka taho da kuma shugabanninmu wanda suka same mu a ciki, a tsaya a yi abu a bisa gaskiya, saboda wannan faɗuwa da ake zaɓe, kamar yadda na faɗa, ina nan a kai. Kuma ku sani babu wanda nake shayi. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa.